Eh, turƙashi, maganar gaskiya fa ita ce Hajiya Sara fata da kunya kwata-kwata, fata da kunya sam-sam, domin a yanzu haka ta riga da wato ta ɗauko ƙafanta ta zo har gidan mai girma Matawalle. Daidai mun san da cewa akwai wani wato surƙulle da ta mai. Sannan kuma Hajiya Nafisa, a in ba ku manta ba, ita ma fa a yanzu haka tana cikin gagarumin matsala, domin za mu iya cewa Isa ya ɗau alwashin wato rusa rayuwarta, duba da ganin cewa ta ɓata mai lokaci, sun sha soyayya, gashi kuma a yanzu haka ta ce mai fa za ta aure shi ba, wai ya je ya nemi wata. Wannan shi dalilin da yasa wato ran Isa ya ɓaci sosai da sosai. Sannan kuma dama ya riga da ya san wato ƙudurin Hajiya Nafisa akan Umar Hashim. Wannan shi dalilin da yasa direct ya gaya mata cewa ƙudurinta ba zai taɓa cika ba in dai har ba ta aure shi ba. Sanadiyar duk wani hanya da ta bi sai ya bi wato a ya lallata duk wani abu da ta ɗaura, lalle babu shakka sai ya bi ya kunce. Wannan shine abin da wato ya tabbatar mata. Sannan mun san da cewa a daidai wannan lokaci ma fa, ba ku manta ba, Isa har gidansu wato Hajiya Nafisa ya zo ya ci wa Hajiya Nafisa mutunci, sannan kuma ya ci wa mahaifiyarta mutunci. Hajiya Nafisa ta yi mamaki, ba ta taɓa tsammanin cewa wato Isa zai iya yi mata makamancin irin wannan abu da ya yi mata a yanzu haka ba. So mu koma kan batun Hajiya Sara. Shin me Hajiya Sara take buƙata da a yanzu haka ta zo gidan a mai girma Matawalle, wanda a daidai lokacin da ya ganta ta shigo sai da ya ce subhanallahi, sannan kuma ya miƙe cikin gaggawa. Haka zalika ya tambaye ta, shin me ya kawo ki? Ya ce mata a yanzu haka ba mu da wani sauran alaƙa da ke, saboda haka ki fita ki bar min gidana, ba na son wato ganinki. A yadda ita Hajiya Sara ta ce mai fa muna da sauran alaƙa, sanadiyar yanzu haka ko ba komai akwai wato Usman a tsakankaninmu, kuma daman ta riga ta taho da shi wato a hannunta, kuma ta riga ta sa wato wannan turare da ta karɓo a wajen bokanta kan cewa fa in dai har mai girma Matawalle ya riga da ya ji ƙanshin wannan turare, to shikenan magana ta ƙare, dolen doliya sai ya mayar da ita wato wannan gida nasa. Ita kuma yanzu haka ƙudurin Hajiya Sara shine ta koma wannan gida. Ita kuma mahaifiyar wato Hajiya Sara ƙudurin ta fa shine idan har Hajiya Sara ta koma wannan gida, wato Hajiya Sara ta kama samo musu kuɗi a tana bata. Wannan shine ƙudurin mahaifiyar nata. A yanzu dai haka za mu iya cewa Hajiya Sara tana son wato arzikin mai girma Matawalle ya bunƙasa, amma fa tana so wato ta tura Hajara prison kamar yadda ita ta je prison. Wannan shine tambayar da Iro ya mata, kuma wato ta bashi amsa. Haka zalika ƙudurinta na biyu fa shine wato mun san da cewa tana so ta lamushe kuɗin mai girma Matawalle ta ci sosai da sosai ita da wato ɗanta. Amma kuma ƙuduri na ukun ta ce akwai sa, amma ba za ta gaya ba. So wannan shi dalilin da yasa bata gaya wato Iro ƙudurin nata na uku ba. Amma magana gaskiya akwai cakwakiya, duba da ganin cewa wannan gidan mai girma Matawallen da ta koma akwai matsala, duba da ganin cewa ba shi ya dawo da ita ba. So amma koma ya dawo da ita din, matsalar fa guda ɗaya ce, domin san da cewa sun riga da sun yi magana da Babale Hayatu, kuma Babale Hayatu shine wanda ya fito da sa Hajiya Sara da kuma wato a sauran mutanenta, in ba ku manta ba. To a yanzu haka sun riga da sun yi magana, sannan ya bata wannan takaddun filaye, domin shi fa kawai burinsa shine ya kawo ƙarshen mai girma Matawalle, wato Babale Hayatu kenan, ya tsane shi. Ba mu san abin da ya haɗa su ba, sanadiyar harka yanzu ba a nuna mana ba a cikin wannan ƙayataccen shiri. Amma kuma sun zauna, ya yi mata alƙawarin cewa zai bata wannan takardu kamar yadda a yanzu haka ya bata, amma kuma ya ce da akwai sharaɗi. Sharaɗin shine gaba ɗaya Iro wato yana jin abin da yake faruwa dama already. So sharaɗin shine ya ce mata dolen doliya idan har tana gidan mijinta, duk wani abu da wato ya bata umarni sai ta yi, sannan kuma ba tare da ta tambaya ba. In ya ce mata yi kaza, dolen doliya ta je ta yi, kuma kar ta tambayi dalili. Wannan shine sharaɗin da ya gindaya mata. Sannan kuma duk da dai daga farko Hajiya Sara ta yi shiru, amma kuma daga ƙarshe ta yi magana, ta nuna cewa ta yadda ɗin babu matsala. So kun ga kenan za a iya samun gagarumin matsala idan ta koma gidan wato mai girma Matawalle. Amma ku me kuke tunani game da hakan? Sannan kuma muka tsallaka ɓangaren Hajara, ita ma fa Hajara akwai gagarumar cakwakiya ɓangaren ta, duba da ganin cewa mun san wato Hajara fa ta kamu da san baɗa yaji. Sannan kuma baɗa yaji a yanzu haka an riga da an samu matsala, domin fa mahaifiyarsa ta haɗa shi da wata yarinyar da zai aura. Duk da dai already mun san da cewa baya son yarinyar, amma kuma zai iya bijirewa wato umarnin mahaifiyarsa ba. Wannan shi dalilin da yasa wato ya gaya wa Hajara gaskiya kan cewa yana son ta, amma kuma ta yi haƙuri, ba zai iya bijirewa umarnin mahaifiyarsa ba. Sannan kuma shi karan kansa wato Umar Hashim, duk da dai Hajara ƙanwarsa ce, amma yana goyon bayan wato A abin da Baɗa Yaji ya ce na kan cewa kada ya bijirewa wato umarnin mahaifiyarsa ɗin. Shin me kuke tunani game da haka? Duk da dai Hajara ta ce sai ta kashe kanta, ba wai ita za ta kashe kanta ba, amma baƙin ciki ne zai kashe ta, wato na san a wannan bawan Allah. Ba mu san yaushe ta fara sansa ba, amma kuma ta bayyana cewa ta jima sosai da sosai tana dakon sansa a cikin wato zuciyarta, duba da ganin cewa daman ta je ta samu wato mahaifiyar Baɗa Yaji ɗin sun yi magana. So amma dai me tunaninku? Saboda haka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke babu, sannan kuma wato sun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Kar ku manta ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.